Guda cikin makusantan shahararren mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara, wato Aisha Humaira, ta bayyana cewa mahaifiyar mawaƙin tana cikin ƙoshin lafiya a hannun waɗanda suka ɗauke ta. Mun ji ana ta yaɗa jita-jitar cewa wai an kashe Mama, wasu kuma suna cewa an sako ta ta dawo gida. To dukkanin waɗannan batun babu gaskiya a cikinsu, har yanzu Mama tana hannun waɗancan bayin Allah cikin ƙoshin lafiya, ba su kashe ta ba. Wannan kafa ta rawaito cewa Aisha Humaira ta bayyana hakan ne a shafinta na Instagram a ranar Juma'a. Ta ce sun samu tabbaci daga waɗanda suka sace mahaifiyar mawaƙi Rarara cewa tana cikin ƙoshin lafiya, sai dai ta ce suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin an sako mahaifiyar mawaƙin cikin salama. Wasu suna ta yaɗa cewa an kashe Mama, to idan ma ta rasu mene ne ribar ku, me za ku ƙaru da shi, ita fa mutuwa ɗaya ce, kuma ta Allah ce, idan lokacinka ya yi dole ka tafi a daidai lokacin idan Allah ya ƙaddara za ka tafi, don haka ina addu'ar Allah ya shirye su su daina. Aisha Humaira ta gode wa masoya da suke taya su da addu'o'i don ganin mahaifiyar Rarara ta fito lafiya, sannan ta sake roƙonsu da su ƙara dagewa da yin addu'o'i har Allah ya fito da ita lami lafiya. Idan za a iya tunawa, mako guda kenan da aka sace mahaifiyar shahararren mawaƙin siyasar Rarara a garinsu na Kahutu da ke jihar Katsina, sai dai bayan nan an ta yaɗa labaran ƙarya game da halin da dattijuwar take ciki a kafafen sada zumunta.